Maza giwa maza, kura maza giwa maza. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Goggo.
Na'am, Yarima, har ka shanye furen ne?
Wallahi kam, har na yi farau-farau shi ma na shanye dai ga ɗan ragowa nan kaɗan.
Ina jin ka, ka ce akwai maganar da za mu yi da kai.
Eh, daman kin san abubuwan da suke faruwa ɗin nan, to shi yasa na ce gwanda in gaya miki baki ɗaya. Daman dai tun daga lokacin da muka yi maganan nan da ke akan wacce da na baki labari.
'Yar sarkin Ɗanbarai.
Yauwa, to tun daga nan dai muka zo muna magana, to uwar Soro dai ta nuna ba ta so. To shikenan sai Waziri dai yana ɗan daddanna zuciyarta a haka dai. Amma gaskiya har muka rabu dai ni ban ga alamun za ta amince ba. To nan ma dai shi ma Muka zo nan ma muka yi maganar da Waziri, na nunnuna mai duk abin da yake faruwa, na gaya mai da sanda muka haɗu da ita da abin da ya shiga tsakaninmu da ita.
Ina jin ka. Ita 'yar sarkin Ɗanbarai.
Yauwa, ita 'yar sarkin Ɗanbare. Galadima ma shi ma da ya zo farko ya nuna abin ba zai yi ba. To dai ban san ya suka yi da Waziri ba. To a gabansa dai shi ma mun yi magana da shi bai ce komai ba dai har na tashi na tafi.
Shi Galadiman ko Wazirin?
Shi Galadiman. A shi Waziri ai shi ya nuna yarjewarsa akan maganar. Sai bayan kwana biyu kawai sai na ga wata ta zo, wai uwar Soro ce ta ce ta zo wurina.
Gurinka kuma?
Eh, wai aka kawo ta, wai ita ce wai take so wai in aure ta.
Ita uwar Soron ce ta kawo yarinyar?
Ni dai ban san waye, amma dai ni ita na gansu tare.
Wace ce yarinyar?
Wata ce wai 'yar gidan Nani, ni ban san ma sunanta ba.
Kai kai kai.
To shine dai da muka yi magana dai, ni dai na nuna mata gaskiya hakan ba zai yi ba. Don mun je ma ta haɗa mu mu yi magana mu biyu, ni dai na nunnuna mata gaskiya ni wannan abun ba na so.
Amma uwar Soron kake gaya ba ka so? Ba babba ba ce? Gaba take da kai fa.
A amma ba ita ba ce, ba ita ba ce, ba ita na nuna ba.
To wa kake gaya ba ka so?
Ita wacce aka haɗa mun mu yi maganar 'yar gidan Nanin. Shi yasa na ce gwanda.
Bayan umman ta san kana son 'yar gidan sarkin Ɗanbarai ɗan shi ne ta kawo maka wata?
To Ita fa ta ce fa ita in dai tana raye ba zan auri 'yar gidan sarkin Ɗanbare ba.
To amma duk yaran garin nan ta rasa yadda za ta kawo sai 'yar gidan Nani.
Ni kuma gaskiya ita na fi so.
Nanin nan duk da dai 'yar uwarka ce, amma ba wanda bai sani ba a gantala aurenta ya ƙare.
Shi yasa na yanke shawarar ma gwanda in zo in gaya miki, in ji ke kuma me za ki ce.
Allah ya maka albarka, gwara da ka zo ka gaya min. Ba komai. Yarima, ni dai ka ci gaba da addu'a. Duk wanda zai zo ya ƙare maka wani zance a cikin gidan nan, kawai ka ƙyale shi, ka rabu da shi.
Insha Allah.
Kar ka sake ka tofa wani abin da zai iya zama fitina a cikin gidan nan.
In Allah ya yarda za a kiyaye.
Insha Allahu zan duba in yi bincike akan maganganun nan. Duk hukuncin da na yanke za mu yi magana da kai.
Na gode.
Allah ya maka albarka, Allah ya kare maƙiyanka.
Amin. Amin, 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 amin.
Oh, wannan al'amari ya girmama. Amma shi kenan zan nemi mai sauran baƙi mu tattauna in ji yadda za a ɓullo wa al'amarin nan. Allah dai ya kyauta.
Sarkin Dogarai, lafiya yau na ganka a gidana kuwa? Ko wani abun ya faru ne?
Allah gafarta malam mai lillahi. Ai ka san shi ilimi neman sa ake zuwa ake yi, musamman ma na Alkur'ani. Dole mu taso da kanmu mu zo mu same ku inda kuke. Allah gafarta malam mai lillahi.
To madalla, Sarkin Dogarai, wannan batu naka haka yake. Ina jin ka.
To Allah gafarta malam mai lillahi, abubuwa ne guda biyu suka sa na garzo na zo gurinka, kuma duk alfarma na zo nima a gurinka. Allah gafarta malam.
To Sarkin Dogarai, Allah ya ba mu ikon cikawa. Wace alfarma ake nema kenan?
Algafata malam, na san kana da kyakkyawar alaƙa tsakaninka da mai girma waziri.
Ƙwarai da gaske.
To, Allah ya taimake ka algafata malam mai lillahi, na karɓi umarni na fita da Yarima kilisa. Kuma gashi daga baya yanzu abin ya zame min jangon a wajen mai girma waziri. To shine na zo in kama kafa da kai a neman mun alfarma.
To sarkin dogarai, kamar yaya, menene ya faru a wannan asabgar?
Algafata malam mai lillahi, abin da ya faru ni na karɓi umarni ne daga wajen jakadiya Kartime. Ashe duk abin da ake mai girma waziri bai sani ba. Sai daga baya da magana ta kankama aka je kilisa aka dawo, labari ya koma kunnen mai girma waziri.
Na'am.
Mai girma waziri ransa ya ɓaci, ya sa na amsa kira gabansa. To ta inda fa mai girma waziri yake shiga fa ba ta nan yake fita ba. Dan baki ɗaya har ji ne yana cewa zai sa a sauke ni daga kan sarauta wannan mukami na, dan hauni ma zai iya hawa kaina. A yadda mai girma waziri ya nuna mu.
Subhanallah.
To algafata malam, to tunda na kuna da kyakkyawar alaƙa tare da mai girma waziri, to shi sa na zo a bashi baki a sasanta mu tsakanin ni da shi.
Na'am. To, a sarkin dogarai, ka san lamarin naku ne na fada, amma insha Allah wannan babu matsala, Allah da an gama.
Algafata malam, godiya nake, godiya nake, godiya nake, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
To ba komai, ba komai, ba komai sarkin dogarai, za a yi, ba komai.
Amin, godiya nake.
Ba komai insha Allah.
Sai abu na biyu algafata malam.
Na'am. To shi kuma menene sarkin dogarai?
Ina neman dafa'i sabida algafata malam ina samun jefe-jefe.
To. To.
Ka san harkar mu ta fada. To wannan abun shi yasa na ce to ya kamata in nemi ita ma wannan alfarmar a taimaka min da dafa'i sabida wannan jefe-jefen da ake.
Na'am.
Ko ba haka ba, tunda wannan abun ma da ita so dan ni ina ganin kamar ma har da jifa a ciki.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billah.
Algafata malam, abin da nake so duk mutumin da ya sa in sa da ni ko ya musu da ni, gafata malam, ina so a haukatan min da shi ko ya mutu.
A'udhu billahi. Sarkin dogarai, kisa ko haukacewa?
Algafata malam, ai duk mutumin da zai ga bayan ka sai ka ƙoƙari ka ga bayansa, dan da maƙiyin ka ya binne ka gwara kai ka binne shi.
Sarkin dogarai, wannan ba irin aikinmu ba ne ba gaskiya. Ya saba da irin karantarwar da aka yi mana. Na ɗauka dafa inda kake nema na wanda za a ringa maka rubutu ne da kuma addu'o'i, za ka ce a jefa mutum? Wannan ai abin ya girmama da yawa sarkin dogarai.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wa zan gaya wannan magana ta fi ƙarfin kaina. Kai, la ila. Jakadiya Mero, Jakadiya Mero, zo mana, zo zo.
Kamar Suwaiba, kiran Suwaiba nake ji, kamar kiran Suwaiba ne.
Ni ce dai, zo, na'am, na'am, na'am.
Suwaiba! A a a a a a a daman ku ina san ganin ki Suwaiba.
Ke dai bari Jakadiya Mero, wata magana ce na zo miki da ita, babbar magana da gidan nan idan kika ji.
Kinga, tsaya ki ji, ba ma wannan ba.
Kai. In.
Ina Naniyo, wai ita ce ta kawo yarta, wai za a aura wa Yarima?
Kai.
Kin ga Naniyo da san zuciya?
Don Allah yi shiru, kin je ki da wani zance. Wannan magana da zan gaya miki yanzu duk ta girmama wannan abin da za ki kawo mini.
Suwaiba, na gaya miki fa, Ladiyo fa cuso fa yarinyar nan tai, wai suka aka haɗa shi da ita yarinya aka tafi lambu, wai aje a yi taɗi, kuma daga nan fa ba fa san yarinyar yake ba fa, ana ta tusa mai ita, wallahi ba san ta yake ba Suwai ba. Ƙarshe fa yarinyar na kuka ta fito tana sharɓe sharɓe, in gaya miki. Can in gaya miki sai na gano Jummai a gidan sarkin dogare ta taho tana ya haƙuri, na ce arina ai ba za ta in Allah da ma Yarima ba zai aure ta ba, san zuciya ne kawai.
Kai.
Kuma kya ce wannan magana ta fi ƙarfin wannan? Haba dan Allah su ba yanzu har wannan magana kya ce taki ta fitawa girma? Haba Suwai ba.
Kai. Kai. Ina kai ki kina dawowa. Ke dai ki zo mu koma gefe. Kin san gidan nan akwai ƴan laɓa, ni ma dai laɓan na yo na ji maganan nan ta girmama kaina. Zo mu koma gefe na baki labari.
To shikenan, to shikenan.
Alƙiyamar gidan nan tana gab da tsayawa.
Ban gane ba. Dan Allah dan annabi ki ina ma ta kasa sani wani irin alƙiyama gida ta fara tsayawa.
Ke dai ki tsaya ki sauraron can na je na jiyo mai soran baki da mai waje suna wata magana, wai Yarima ya ɓata?
Daman can ai ya ɓata tintintini ko?
Kai, ke tsaya labarin ne gaba ɗaya ya nemi ya yamutsa min, ni ta sama ma zan ɗauko miki ko ta ƙasa.
Suwai ba labarin nan ɗauko shi ta ko ina in Allah yadda zan gane shi.
Ki daina ɗaga murya, ina gaya miki abu kina ɗaga murya sai an jiyo mu ne?
To shikenan.
Yariman da aka kawo shi gidan nan ba ɗan sarki Okasha.
Ban gane ba, wannan wace irin magana ce kika zo min da ita? Kakki Raina min hankali mana.
Ni fa daɗi na da ke in kai miki labari ki ringa yi min haka, ni sai na tashi na tafi in ba za ki saurare Mero, ni fa in kina son labarin nan ki tsaya ki saurare ni har sai na kai ƙarshe sannan sai ki katse ni.
Ai ke ce.
Amma ina ta magana sai ɗaga murya kike, kuma kin san gidan nan ba mu kaɗai bane ba. Za a iya yi mana laɓe?
Shikenan Suwaiba, ina jin ki.
Kin gani na ma fara haɗa kayana, ƙarshen ta barin gidan nan zan yi.
Ban gane ki bar gidan nan ba Suwaiba, wannan wani irin abu ne haka?
Ai idan na gaya miki wannan labarin ina ga ke ma ki tattaro kayan naki ki biyo ni mu bar gidan.
To, algafata malam, duk dai ban ita taka ba. Ai ka san harkan nan tamu fa gabaki ɗaya duk irin wannan abu ake. Algafata malam, a dai taimaka ɗin da inda wasu ɗan laƙalaƙana da za a bani, ni duk wanda na fi so, duk wanda ya sa in sa da ni kai ni algafata malam ma ni ko mutum ma ya kurmance ko ya makance ma fa haka ma ina so.
A dakata sarkin dogarai, idan wannan batun za ka ƙara zuwa min da shi, ba na buƙatar ka ƙara zuwa min gidana. Wannan ba shine koyar mu ba, kuma wannan ba shine aikin mu ba.
Algafata malam, mai lillahi, ai ba ja nake da kai ba, amma algafata malam, ai neman magani ai halak ne ko?
Na gaya maka wannan ba shine layin mu ba. Idan kana buƙatar dafa'i, za mu yi maka addu'a, za mu yi maka rubutu, kuma za mu sa almajirai su ta maka addu'a akan neman tsarin da kake da wannan abubuwa. Amma mu ba layin mu bane na mu kisa ko mu haukata mutum. Kai, addu'ar da za a yi da rubutun da za a yi shi ma duk mun fasa, ba za mu yi ba.
Ai ba haka ba algafata malam.
To sarkin dogari, ya zaka zo mana da irin wannan batu? Wannan fa ba fa layin mu bane ba fa.
To algafata malam, ni ai abubuwa ne dai zai suka buga ka ce mun yanzu, yasa naga gwara in garzo gurin ka in samu kuma wannan dan dafa inda irin ake ba su mai girma waziri, su mai girma galaji ma ake yi musu wannan, mu ma sai a dan ba mu.
La, wannan ba irin aikin da muke wasu mai girma waziri bane ba, kuma ba haka muke musu ba. To yanzu ma wai zuwa kai ka bugi ciki na domin ka san irin abubuwan da nake ba wasu mai girma waziri ko yaya kenan?
A algafata malam, ai ba magana zancen bugun ciki.
To gashi kana haɗa kanka da su mai girma waziri?
To ai su ba gurin kuma malamai duk ake zuwa ake neman abu ba algafata malam, kuma shikenan yanzu kuma algafata malam sai abu ya zame mana haka tsakanin ni da kai.
To abin da dai kake so ka ji, aikin da nake wasu mai girma waziri tsarkakakken aiki ne, kuma su ma a tsarkake suke. To ka sani duk wani kulumboto ko wani abu wanda bai kamata ba, ba shi nake yi musu ba. Na san wannan zuwa kai dan ka bugi ciki na ka ji ko menene, dan haka tashi ka ban min gidana.
Algafata malam kai.
Ka tashi ka ban min gidana nace sarkin dogarai.
Algafata malam, dan Allah dan annabi a rufa mun asiri, kar su mai girma waziri su ji wannan magana, dan Allah dan annabi.
To ai sarkin dogarai, wannan yana daga cikin sunnan mu ta musulunci, rufa bawa asiri. Wannan magana daga ni sai kai muka yi ta, kuma babu wanda zai ji ta. Saboda haka mu ba ma gulma, kuma ba mu santa ba, kuma ba za mu ɗauki zancen wani mu je mu gaya wani ba. Allah ya rufa mana asiri. Na sallame ka.
Wato su Allah suka riƙe da manzon Allah, ba ruwansu da harkar tsibbace-tsibbacen da boka. Yanzu duk sirkullen da na dinga yi da kauce-kaucen da gano wasu abubuwa na abin da ake yi, amma sai da ya gano abin da nake nufi. Haba, shi isa na ga makarantarsa tana ta haɓaka. Dai Allah Ubangiji ya sa kada ya je wannan zancen ya ga mai girma waziri ga irin abin da muka gano. Amma ko da yake ai ka san tunda ya ce ba ya ɗaukar zancen wani ya ga wani, to shikenan na san dai zai cika mun alƙawari ya rufa mun asiri. Ni saboda wani kwarjini da su waziri suke bani, idan na ga a gaban su in dinga ganin suna mun kwarjini, na ta wani gagarumin aiki ake musu. To kaga wannan tukunyar zan ɗauko, saboda an ce mun duk ran da ta fashe to fa rigima fa ta tashi.
Sailuba, sai na ji kira haka sama taka, lafiya kuwa?
To, yayi mai waje dai lafiya ce dai ba lafiya ba. Kin san yanayin gidan namu.
Aini Sailuba, abubuwan gidan nan gashi nan duk yaƙi ci yaƙi cinyewa. Kullum kullum an ringa maimaita abu ɗaya kenan.
Ina da ni kuma, ni ina zan sa kaina, kullum da matsalolin da ake faɗa a gidan nan, ni wallahi na fara fagajiya da matsalar gidan nan.
Sailuba, yanzu dai me ya faru?
Jani wallahi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, kinga, ya haƙuri. Ba kuka zaki ba Sailuba.
Matsalolin gidan nan sun
Kin ga daina kukan tukunna, daina kukan tukunna. Ki shiru dan Allah ki shiru.
An samu ya samu lafiya, amma kullum da abin da za a ce, kullum da fitina.
To yanzu kukan nan naki ma da kike yi, ai sai ya kawo wani abin zance, ki ji ana cewa gashi can kina kuka a cikin gidan nan.
To ya zan yi? Kin san ni dai ba wani girma ne da ni ba, amma duk matsalolin nan sun dame ni. Ga na ɗana gashi, yanzu ma auren ma ba za a bar shi ya yi ba ne ba, ko ya ake so.
Ban gane magana aure ba kuma.
Me kike so ki ce?
Yaya mai waje, kina daga cikin manyan mutanen gidan nan da bana ɓoye masu sirrina, amma wallahi ni na gaji, yaro ya ga yarinya yana so amma na ga.
Dan Allah kin ga Sailuba, haɗiye kukan nan. Yanzu ina jinki, menene matsalar?
Yarima ne ya zo ya same ni, ya ce da Waziri da Galadima da Umma Uwar Soro sun sa shi a gaba akan maganar sai ya yi aure. Hatta kai ta kawo wai Umma Uwar Soro wai ita ce za ta ɗauko wai 'yar gidan Nani duk abin da Nani ta yi a cikin masarautar nan ta kai ta har gurin Yarima wai su tattauna wai maganar aure wai su sasanta kansu. Kuma bayan shi Yarima ya ce ga wacce yake so, ya ga 'yar gidan sarkin Ɗanbare. To Umma Uwar Soro ta ce ita fafur wai ba za a yi auren nan ba in dai tana raye wai da 'yar sarkin Ɗanbare.
Wannan zancen naki kin san babban al'amari ne, kin san yadda tsarin nan yake na gidan sarauta.
Wai dan Allah dan Annabi babu ‘yanci ne a gidan sarautan ne? Duk inda aka ɗauko sai an ce wai sai an yi wani wai ƙa'ida da mecece da mecece. Ni fa na gaji gaskiya da al'adun gidan sarautan nan.
A'a, a'a, dakata, dakata, dakata Sailuba.
Na fa gaji, na fa gaji.
Kin san dai uwar soro ita ce gaba da kowace mace a cikin gidan nan ko?
Eh, na sani.
Ni kike so a matsayina na mai waje a gidan nan in je in same ta in ce wannan abu ba za a yi shi ba?
Haka ne.
A bi abin nan a hankali kan mi garaje a cikinsa. Sailuba, wasu abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan ma baki san su ba.
Na'am.
Da za ki san su, da tuni zuciyarki ta buga.
Haka ne. Yaya mai waje, ni wannan wace irin gidan sarauta ne?
Sailuba kenan ba a cewa komai. Shi Yariman ya nuna baya son ‘yar uwar tasa kenan?
Eh, abin da yake nufi kenan, kuma ni ma na ga babu dacewa tsakaninsa da auren wata 'yar gidan Nani.
‘Yar uwarsa ce fa, ko kin manta ne Sailuba?
Ko ana yi wa namiji auren dole? Ai na san ba a yi, kuma tun da nake a cikin masarautar nan ban taɓa ganin an wa wani namiji auren dole ba.
Ke da Allah kar ki taso, kar tsaya tukuna, tsaya tukuna.
Waye bata ma bata raina mata hayaniya da Allah. Kai kamar baka san darajar mata ba ko?
To ai gani ne na ga kamar ka fara samun lafiya ne nake so ta bar mu mu ƙarasa.
To ka saurara da Allah ma'azu.
In ta zo ita kullum sai ta ce yunwa take ji.
Magana muke a natsani da kai kana ɗaga mun murya kana ɗaga harshe.
To ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka mai ikirarin kai ka ce ka gaje sarauta.
Malam so muke mai ma goburin mukulli.
To.
Idan mun shiga birnin Dala, duk wanda kai arba da shi ko duk wani ɗan adam da ya gan mu tare da ku ya zo yana magana yana cewa wa'annan daga ina kuke, a ina ka samo wa'annan mutanen, kawai ka ce musu daga Fani so muke.
Famisau.
Eh, daga wannan ƙasar muke.
To ni ma can na koma kenan.
Kawai wannan ne abin da muke buƙata daga wajen ku. Idan kun faɗa kun ba da kai bori ya hau, alherin ku ne. Idan ba ku bayar ba matsalar ku ce, za ku dawwama a lalura har yau tunadi.
Yanzu dai ka san me za a yi? Koma wajen wancan matar taka da na ga me take yi can? Me take?
Wannan magana muka yi tsakaninmu mu da ku ba da wani ba.
To in tambaye ka yanzu a birnin Dalan an samu lafiya?
Tunaninka ne wannan.
Ah, yanzu dai mu ƙara gaba.
An ji abin da muka faɗa?
Wannan mai kama da sarautan da kake mun shi ne shi yake haɗa ni da kai. Ka fito kai magana sak.
Sarauta muka gada, ga iko ga mulki, mu shi muka gada ba mu san komai ba.
Yanzu abin da nake so da kai, wuce gaba zan biyo ka a baya.
A dinga kiyayewa ana ladduba irin na sarauta. Allah ya taimaki sarki motsawa alher, abin da ake gaya mana kenan.
Abin da kake so na faɗa kenan.
Eh,
Kuma ka zo nan kana ta min ka kamo can ka kamo can.
mu a ko'ina iko muke,
Ban tun da duk wannan daɗewan da kuka yi iya wannan shekarun fa ba mu taɓa maganar lafiya da kai ba sai yau.
saboda yanzu muka san kuna da hankalin.
Sailuba ke ta magana aure kike, lissafin ya wuce maganar aure. Abin da nake son in gaya miki guda ɗaya ne zuwa biyu, amma ki min alƙawari za ki riƙe su kuma za ki aiki da su a nan gaba.
Insha Allahu, insha Allahu, faɗa min.
Na farko, ki ɗauki magana auren Yarima ki ajiye ta a gefe.
To, ba a kan ƙadaminta yanzu ake ba?
Na biyu, maganar naɗa shi sarki ita ma ki ajiye ta a gefe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mai waje, me kike so ki gaya min ne? Ni fa ban fahimci abubuwan nan da kike faɗa ba.
Guda nawa na ce zan karanta miki?
Guda biyu kika ce mu.
Kin ji biyun ko baki ji su ba?
Na ji su amma ƙwaƙwalwata ba ta ɗauka ba.
Wa'annan abubuwan da na gaya miki guda biyu, zancen su ma ba yanzu ba ne. Kin san dalili?
A'a.
Tantama ake, rigima ake, bincike ake, kuma ke ma kin san da wannan zancen. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yaya mai waje me abin yi?
Mu koma ga Allah, mu roƙe shi. Babu abin da ya gagara Allah, kuma babu wani abu madawwami in ba ikon Allah ba.
اللهم داهي المدهوات وبارئ المسموقات وجبار القلوب على فطرتها شقيها وسعيدها، اجعل شرائب ثرواتك ونوامي وبركاتك ورأفة تحننك على سيدنا محمد عبدك ورسولك الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق المؤمن الحق بالحق والدامج الذي شات الأبادين كما هم فضل بأمرك بدعتك مستوفدا في مرضاتك وإيا لوحيك حافظا لأهدك ما بين على نفاذ أمرك حتى أوراق بسل لقابسين هلا الله تسلب علي أسباب وجود القلوب وبعد الخوذات الفتن والاسم وأضاج موجات الآلام ونائرات الأحكام ونيرات الإسلام وميرات المامون وخازن المخل المختوم وشهيدك يوم الدين وبئسك نيمة ورسولك بالحق رحمة. اللهم أبصاله في أدنك وجزي ما فاهم الخير وقبول الشهادة ومرجع لك زامن أجدنا الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم ربي وسعليك صلوات الله بر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
To maalu woyi, mo hankali e haɓɓay be'a makko.
E dow tebri laamiɗo.
Min ɓiɗɗo laamiɗo kuma e min entata joɗargal baaba am.
E dow tebri laamiɗo.
Min ta Magarya, e mi yutta wuro Habibu, gara mi maaya, mi wala teegal.
E dow tebri laamiɗo.
Mo a halli fuu e duniyaaru, a yeggiti e woodi on meegu. Yandiyala kowa, sey Joomiraawo.
E nder ɗu'um shiri, a nana habre e hoolo e dow tebri laamiɗo. E dow ɗatal ngal wooɗa, shiri ɗin e waray yanda Litinin zuwa Alhamis. Misalin 7 in kuma ɓesda nango 3 ɗin naage.
Yariman Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.